Allah ya ce fa amma adun fastakbaru fil ardi bighairi alhaq wa qalu man ashaddu minna quwwa awalam yarau anna Allaha alladhi khalaqahum huwa ashaddu minhum quwwa wa kanu bi ayatina yajhadun. Allah subhanahu wata'ala ya ce fa amma adun, amma su adawa mutanen annabi Hudu kenan, fastakbaru fil ardi bighairi alhaqi, sai suka yi girman kai a bayan ƙasa ba tare da wata hujja ba. Waƙalu, saboda tsabar girman kai da aka ba su tsoro cewa in fa ba ku yi imani ba akwai azaba. Waƙalu, sai suka ce man ashaddu minna quwwa, yo wani ne ya kai mu ƙarfi? Ai la ahada, babu wanda ya kai mu ƙarfi, saboda Allah ta'ala ya musu wani irin jiki mai girma, suna da jiki mai girma matuƙa, adawa da samudawa. To wannan girman jiki da ƙarfin da Allah ta'ala ya ba su sai ya ruɗe su, har sai suna kallon cewa su saboda ƙarfinsu ma ba a iya halakar da su. Saboda ƙarfinsu, Alƙur'ani ya gaya mana ba ma sa yin gini irin wannan namu su gina gida, sai dai samu ƙaton dutse, shi za su rarake, su rarake shi, su fidda shaf na ɗaki, su fidda kaza, su fidda kaza, haka waɗannan manyan duwatsu su ne gidajensu. Kaga ga ƙarfi ga kuma girman jiki. To wannan sai ya ruɗe su, har sai suke cewa to in an ce za a yi mana azaba, wa ya kai mu ƙarfi? Ya za a yi da ƙarfin ba a ce azaba za ta zo mana? Da haka suka ce man ashaddu minna quwwa, wa ya kai mu ƙarfi? Ai ba wanda ya kai mu ƙarfi. To da suka faɗi wannan sai Allah ta'ala mai da musu martani. Allah ya ce awalam yarau, shi yanzu su ba su sani ba ne ba, annallaha, cewa shi Allah alladhi khalaqahum, wanda ya halice su, huwa ashaddu minhum quwwa, ya fi su ƙarfi, ya fi su ƙarfi. Aka gani ba sa da awar su suka halicci kan, sun san yin su akai. To wanda ya sai bai fi su ƙarfi ba? In kamar za a ce a halicce su kuma su dawo su fi wanda ya halicce su ƙarfi, ai ba hikima kuma ciki. Don haka yadda suke takama da ji da ƙarfin nan, to ai Ubangiji ta'ala ya fi su ƙarfi, domin shi ne ya halicce su, ya samar da su a lokacin da babu su. Allah ta'ala ya ce wa kanu bi ayatina yajhaduna, su dai kawai sun kasance masu yin musu ne da ayoyinmu, kawai inkari ne suke, musu ne suke yi, amma bai kamata su kawo hujjar cewa su suna da ƙarfi ba a iya musu azaba. To kaji su kafircin adawa. To da suka yi wannan kafirci, suka ƙi karɓar gaskiya, suka ƙi yin imani, aka ce za a zo da azaba, suka ce suna da ƙarfi. To sai Allah ta'ala ya turo azabar. Allah ya ce fa arsalna alaihim rihan.
فأرسلنا عليهم ريحا صرصرا في أيام نحسات لنذيقهم عذاب الخزي في الحياة الدنيا ولعذاب الآخرة أخزى وهم لا ينصرون.
Allah ya ce fa arsalna alaihim rihan sarsara fi ayyamin nahisatin linuziqahum azabal khizyi fil hayatid dunya wal azabul akhirati akhza wa hum la yunsarun. Allah ce fa arsalna alaihim rihan sarsara, sai muka da aka tashi halakar da su adawa din, sai Allah ta'ala ya turo musu iska, shine rihan sarsara, iska ay baridatun shadidatu saut bila madarin. Sai aka turo wata irin iska mai tsananin sanyi, iska ce amma sanyi take ɗauke da shi, sannan kuma ga ƙara tana wani irin ƙugi, ita iskar mai tsanani, bila madarin, amma kuma ba ruwa, ba a sabkar da ruwa ba, iskar ne zalla ya zo. Fi ayyamin nahisatin, Allah ce mun tura musu da wannan iska ne a tsawon waɗansu kwanuka, waɗannan kwanukan nahisat, kwanukan da suke ɗauke da shu'umci, kwanuka ne wanda ba alheri cikin sai sharri da bala'i. Yau sharrin yau daban, gobe bala'in gobe daban, haka aka dinga jero musu wannan bala'in da wannan iskar tsawon waɗannan kwanakin.
Allah ya ce mun yi haka ne linuziqahum azabal khizi, dan mu ɗanɗana musu azaba ta wulaƙanci fil hayatid duniya, a nan duniya. Wannan azabar duniya ba kenan. Wal azabul akhirati akhza, amma azabar da za su ci karo da ita a lahira ta mafi wannan ta nan duniya din. Wa hum la yusarun, kuma a lokacin da za a yi musu azabar, a lokacin babu wani wanda zai taimaka musu ya kare su daga wannan azabar. To kaji abin da Yahuda a Adawa suka yi, sai Allah ya halakar da su. To wannan iskar da aka turo masu din ita ce sa'iƙa din, ita ce sa'iƙar da a baya aka ce manzan Allah ya musu gargaɗi kar a yi musu irin wannan sa'iƙa din, irin sa'iƙar a Adawa. Fa in a'radu fa qul anzartukum sa'iqata mithla sa'iqati adin wa Thamud. To wannan ce sa'iƙa din su Adawa din, iska wanda take ɗauke da sanyi ga ƙara, sannan kuma babu ruwa a cikinta. Haka wannan iska ta zo ta dinga fatattaka su, tana ɗaukar su ɗaya bayan ɗaya, sai ta yi sama da shi, sai ta buga shi da ƙasa, shi kenan sai a zarara ta rusa gidajensu, ta rusa su gaba ɗayansu, ba wanda ya fita, ba wanda ya tsira. To sai ake gaya ma kafiran manzan Allah cewa su ji tsoro fa, in ba su yi imani ba, a wancan abin da ya samu Adawa su ma yana iya samun su. To kaji yadda aka yi da Adawa. Samudawa fa, wa amma Samud.
وأما ثمود فهديناهم فاستحبوا العمى على الهدى فأخذتهم صاعقة العذاب الهون، فأخذتهم صاعقة العذاب الهون بما كانوا يكسبون.
Allah ta'ala ya ce wa amma Samud fa hadainahum fastahabbu al'ama 'ala al-huda fa akhadhatuhum as-sa'iqatu sa'iqatu al-'adhabil hun bima kanu yaksibun. Wa amma Samud, amma su Samudawa, fa hadainahum, Ubangiji ta'ala ya ce mun shiryar da su, mun nuna musu, ai bayyana lahum tariqul huda, mun nuna musu hanyar da za su bi su shiryu. Shine saƙon da Annabi Salihu ya zo musu da shi na gaskiya daga wajen Allah. Ya musu bayanin abin da za su yi su zama shiryayyu, su zama sun bi tafarkin Allah. Allah ya ce amma mutanen nan Samudawa, fastahabbul ama, sai suka zaɓi kafirci. Shine al'ama, makanta, domin kafir yayi kama da makahu, bai san inda yake nufa ba. To sai suka zaɓi makanta, suka zaɓi kafirci alal huda, akan shiriyar mu. Ga gaskiya ta zo musu, sai suka ƙi yin imani, suka bijire. Allah ya ce fa akhadhatuhum sa'iqatul azabil huni, su ma kawa sai wata irin azaba ta tsawa ta wulakanci ta cin musu, bima kanu yaksubun, saboda abin da suka kasance suna aikatawa. Su kuma sai aka yi musu tsawa, wannan tsawar da ta halaka su, shikenan. Kaga su ma an halakar da su, da Adawa da Samudawa gaba ɗaya Allah ta'ala ya halakar da su. Ko zuriyarsu yanzu babu a duniya tun wancan lokacin. Shi yasa Allah ta'ala ce hal tara lahum min baqiya, ka taba ganin wani kingin Adawa ko Samudawa a bayan ƙasa? Babu, dan Allah ya halakar da su gabaki ɗaya. Da haka yanzu babu wani tsatso wanda yake jingina kansu zuwa ga Adawa ko Samudawa, sai dai garuruwansu inda suka rayu, wannan sun kawo har zamanin manzan Allah. Har Alkur'ani yake ce makafiran Maka su je mana wurin su gano wannan wurin da suke gani, kangon gidajen Adawa da na Samudawa din, ai waɗansu mutane ne suka rayu a wurin, suka ƙi yin imani, Allah ya halakar da su. To su ma yanzu in ba su imani ba, Allah yana iya halakar da su. To cikin mutanen Adawa ɗinnan da Samudawa akwai waɗanda suka yi imani. To da aka halakar ɗinnan gaba ɗaya ne aka halakar da su, koko an fitar da waɗanda suka yi imani? Allah ya ce wa najjayna.
ونجينا الذين آمنوا وكانوا يتقون.
Allah ta'ala ya ce wa najjayna alladhina amanu wa kanu yattaqun. Wa najjayna alladhina amanu, Allah ce sai muka kuɓutar da waɗanda suka yi imani, waɗanda suka yi imani, wa kanu yattaquna, kuma suka kasance suna tsoron Allah. Sai Allah ya kuɓutar da su daga wannan azaba, su kan bata cin masu ba. Mun fahimta? Wannan sai ya nuna cewa imani da takawa to su ne abubuwan da suke tsayartar da ɗan adam daga azabar duniya da ta lahira. Imani da takawa. Idan mutum ya zama mai imani da jin tsoron Allah, to Allah ta'ala yakan kuɓutar da shi daga azabar duniya, sannan kuma a gobe kiyama tsayartar da shi daga ta lahira. Adawa da Samudawa da suka rasa abubuwan nan guda biyu, ba imani ba takawa, sai Allah ya sai azabar duniya ta cin masu, azabar lahira kuma tana can tana jiransu. Allah ya shirye da mu. To bayan da Allah ta'ala ya wannan bayanin, sai kuma Ubangiji ta'ala zai bayyana mana a nan gaba yadda za a kora 'yan wuta zuwa wutar jahannama, yadda za a kora kafirai makiya Allah zuwa wutar jahannama. Allah ya ce wa yawma
يوم يحشر أعداء الله إلى النار فهم يوزعون.
Allah ta'ala ya ce wa yawma yuhsharu a'da Allahi ila an-nari fahum yuza'un. Wadhkur, ka tuna ko ka ambata ya kai Annabi Muhammad, yawma yuhsharu a'da'ullahi, ranar da za a tattara a'da'ullahi, makiya Allah, su ne kafirai, a tattara su wuri guda. Bayan an tattara su, sai a kora su ilan nari, zuwa ga wutar jahannama. Fahum yuza'un ay yusaquna, suna tafiya mala'iku na kora su, suna tafiya mala'iku na kora su. To kaje da za a kora 'yan wuta zuwa wutar jahannama, sai an ƙara hisabi kakaf, to sai a tara su gabaki ɗayan su wuri guda, da kafiran da da na da da na yanzu duka a tattara su wuri guda. Sai Allah ta'ala ya sa mala'iku su kora su zuwa wutar jahannama. Sai a kora su yadda kasa ana kora shanu sai wuta, haka za a je a shigar da su ita. Idan aka je da su bakin gate ɗin wuta, sai kowa an karanta mai laifinsa ya amsa, sai a watsa cikin wutar jahannama. To su saboda su ƙara yadda da gamsuwa da laifin da za a tuhumce su da shi, Allah ya ce gabansu da jikin na jikinsu su ne za su ba da shaida a kansu. Allah ce hatta idza ma ja'uha.
حتى إذا ما جاءوها شهد عليهم سمعهم وأبصارهم وجلودهم بما كانوا يعملون.
Hatta idza ma ja'uha shahida alaihim sam'uhum wa absaruhum wa juluduhum bima kanu ya'malun. Hatta idza ja'uha, hatta idza ma ja'uha, Allah ce har sai sun je bakin ƙofar wutar jahannama za a shigar da su. To a daidai nan wurin shahida alaihim sam'uhum wa absaruhum wa juluduhum, Allah ya ce da jinsu da ganinsu da jinsu za su ba da shaida a kan kansu, wa juluduhum, da kuma ainihin fatar jikinsu su ba da shaida. Ji ya ce ni na ji wannan laifin da aka yi, gani ya ce ni da idanuwa ni na kalla, fata kuma ta ce ita ta ji daɗin da aka yi na wannan zunubin ko wannan saɓon Allah. Su za su yi magana su ba da shaida. A waɗansu athar an nuna cewa baki zai ƙi yin magana ne, zai ƙi yin magana, ko kuma in yayi magana sai ya faɗi ƙarya, kai kai kaza, sai baki ya ƙarya ko kuma ya ƙi yin magana. To sai Allah ta'ala cikin hikimarsa sai ya sa waɗannan gabbai, kunnuwa ko ji da gani da fatar jiki, su ba da bayani akan abin da mutum ya aikata. To kaji jinka ya yi magana, fatar jikinka ta yi magana, ta ce an yi wannan laifin, kana da bakin da za ka yi gardama kuma? Ka ga ba bakin da mutum zai gardama. Allah ce za su ba da shaida bima kanu ya amaluna, na abin da suka aikata fi duniya, a nan duniya, min a amalin, na ayyukansu, sai su ba da shaida. To.
To da mutum ya ji fatar jikinsa na magana, jinsa yana magana, ganinsa na magana, me za su ce? Wa ƙalu.
وقالوا لجلودهم لم شهدتم علينا؟
Na'am.
قالوا أنطقنا الله الذي أنطق كل شيء وهو خلقكم أول مرة وإليه ترجعون.
Wa qalu li juludihim lima shahidtum alaina? Qalu antaqana Allahu alladhi antaqa kulla shay'in wa huwa khalaqakum awwala marratin wa ilayhi turja'un. Wa qalu, sai waɗannan kafirai 'yan wuta su ce, li juludihim, su ce ma fatar jikinsu, lima shahidtum alaina, don me za ku ba da shaida a kanmu? Don me kuke ba da shaida a kanmu? Haka za su ce, suna challenging ɗinsu. Ƙalu, sai wannan fata ta ce da sauran gaban da za su yi magana, an taƙana Allahu allazi an taƙa kulle shay'in. Allah shi ne ya ba mu iko yau mu yi magana, wanda kuma shi ne yake ba komai ikon yin magana. Wannan bakinka da ke magana, Allah ne ya ba shi iko ya magana. In Allah ya so, yana iya cewa baki kare ƙara magana, kunne ya dawo yana magana, sai ya zama to yanzu da kunne kake magana, ko hanci ya magana. Duk abin da Allah ya so a jikinka zai iya sanya shi ya magana. To sai su ce, a'a, kakka ga laifinmu, mu ma sanya mu aka yi mu magana, kuma wanda ya sanya mu magana nan shine yake sa komai ya magana, shine Allah. Wa huwa khalaqakum awwala marratin, shine ya halice ku a karan farko. Qila huwa min kalamil julud wa qila huwa min kalamil lahi ta'ala. Wannan cewa huwa khalaqakum awwala marratin, malaman tafsiri sun yi saɓani akan wake maganar. Waɗansu malamai suka ce duk cikin maganar fatan ne za ta ce an taƙana Allahu alladhi an taƙa kulla shay'in wa huwa khalaqakum awwala marratin wa ilayhi turja'un. Waɗansu malaman kuma suka ce a'a, maganar fata tana tsayawa ne an taƙana Allahu alladhi an taƙa kulla shay'in, nan fata ke tsayawa. To sai Allah ya cike maganar sai ya ce huwa khalaqakum awwala marratin, Allah dama shine ya halice ku a karan farko, wa ilaihi turja'un, kuma gare shi za a tattara ku a maida ku gobe kiyama a yi kowa hisabi. Allah ya shirye da mu. Da haka kai dan adam ka sani, Allah yana da hujjoji masu tarin yawa a kanka wanda zai iya kama ka da su in ka yi laifi. Daga cikin waɗannan hujjojin akwai wannan gabbai na jikinka, su kansu shaida ne akan ka ranar alkiyama, za su iya ba da shaida na abin da ka aikata. Ashe kenan ba wani wuri inda ɗan adam zai je ya saba ma Allah, Allah bai gan shi ba. To tuna wannan yana taimaka ma ɗan adam wajen nisantar ayyuka na sabon Allah. Duk inda ka je za ka aikata wani zunubi, ka tuna cewa Allah yana kallon ka, ka tuna cewa gabanka suna kallon ka kuma za su iya magana a kanka su ba da shaida a kanka. To kaga wannan zai taimaka sai ka ji tsoron Allah sai ka rage. Shi ya sanya duk wanda zai tafi ya saban Allah sai ya shiga daki ya ɓoye, ya kulle daki, wai shi zai yi sabo. Wa yake ɓoye ma? Sai dai ya ɓoye mutane, amma dai ba Allah ba. Allah ba ka ya ɓoye mishi. Kuma da mutane sun san cewa gabansu suna kallo kuma za su iya ba da shaida, wallahi da wani bai aikata laifin ba, ko da kahiri ne. Shi yasa Allah ta'ala ya ce a gaba, wa ma kuntum tastatiruna an yashhada alaikum sam'ukum.
وما كنتم تستترون أن يشهد عليكم سمعكم ولا أبصاركم ولا جلودكم ولكن ظننتم أن الله لا يعلم كثيرا مما تعملون.
Allah ta'ala ya ce wa ma kuntum tastatiruna an yashhada alaikum sam'ukum wala absarukum wala juludukum walakin zanuntum anna Allah la ya'lamu kathiran mimma ta'maluna. Wa ma kuntum tastatiruna an yashhada alaikum sam'ukum. Ai lokacin kuna duniya ba ku kasance masu ɓoyewa ba A lokacin da kuke aikata zunubai ko sabo, ku ɓoye, an ya shahada alaikum sam'ukum wala absarukum, dan kar ganinku ya ba da shaida akan ku, kar jinku ya ba da shaida akan ku, wala absarukum ko ganinku, wala juludukum ko kuma fatar jikinku. Ma'ana ba ku ɓoyewa lokacin da kuke aikata zunubin. Saboda mi? Walakin zanantum, ku abin da kuke zato a can gidan duniya, annallaha la ya'lamu kaseeran mimma ta'maluna, Allah bai san abin da kuke aikatawa ba. To Allah kaushi ya san abin da kuke aikatawa, saboda ya sanya matakai na muraƙabar ɗan adam a bayan ƙasa. Kaga kowane mutum da ka sani yana da mala'iku guda biyu, kiraman katibina, masu rubutu, wanda ɗaya yana rubuta ayyukan lada, ɗaya kuma yana rubuta zunubi. Shi ne Allah ya ce wa ma yantiqu an mine ne ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Duk abin da mutum zai faɗa na furuci, to mala'ikun nan za su rubuta. Kaga ana muraƙaba ka'ana waɗannan mala'ikun ba sa bacci, ba su tafiya su barka, duk inda za ka shiga suna binka. Da kayi aikin alheri ɗaya zai rubuta ya yi kaza, da kayi aikin sharri wanda ke rubuta zai rubuta ya yi kaza. Wannan rubutun shine za a tattara maka ranar alkiyama ya zama littafinka. Kaga wannan ai hanya ce ta muraƙabar mutum wadda Allah ta'ala ya saka. Sannan bayan waɗannan mala'iku akwai wata rukoda mai rikodin duk abin da mutum yake aikata, tana nan cikin wuyan mutum. Duk inda ya shiga tana ɗaukarsa, tana tarawa ana ajewa. Kaga wannan ma hanya ce ta sa ido akan ɗan adam. Sannan bayan wannan rikodar ga su waɗannan gaban jikinka ɗin nan, ƙafafuwanka da hannuwanka, su ma duk suna rikodin abin da kake yi. In an ga dama ranar lahira sai a ce zo su yi magana, sai kafa ta ce ni na je wurin da aka yi saɓan, hannu ya ce da ni aka yi saɓan. To mutumin da yake cikin wannan muraƙaba ta Ubangiji ya kamata ya saki jiki har ya saba ma Allah? Bai kamata ba. To amma da yake da yawan mutane suna da shu'urin cewa Allah baya ganin abin da suke yi, shi yasa sai suke aikata zunubi. Wani sai ya kulla ofis yana kallon ba mai kallonsa, sai ya ƙara mu zero yawa, shikenan sai da batin kuɗin al'umma sai shiga akawun ɗin shi. Shi a ganinsa ba wanda ya gani, amma ya manta cewa akwai mala'iku tare da shi. Ya manta cewa hannun nan da ya rubutu zai yi bayani ranar kiyama. Wani sai ya kulle ɗaki ya tsafi na neman mulki ko neman duniya, ya sha jinin mutum, ya ɗauka ba mai gani, kuma ya zo da shi za a yi sallah. Wani kashe mutane yake, ya ɗauka ba mai gani. To kullum mutum ya dinga jin cewa Allah yana kallonsa, yana ganin abin da yake, yana taimaka masa wajen rage yawan zunubi. Kuma kai ma ai za ka ji daɗi ranar lahira a baka littafinka kana karanta kana faɗin alheri a ciki, ko ba haka ba? Amma ka zo kana karanta littafi, na yi kaza, na yi kaza, din na banza, ba za ka ji daɗi ba. Wani cikin magabata yana kwance bai lafiya, ka san marar lafiya yana nishi, irin nishin nan na zafin ciwo. To sai masu jiye shi suka lura cewa yana ƙoƙarin riƙe wannan nishin, bai sanya nishin. Sai suka kalli wannan, suka lura da wannan. Bayan ya warke, Allah ya ba shi lafiya bai mutu ba, sai suke tambayarsa, algawa ta malam, lokacin da baka lafiyan nan mun ga kana ƙoƙarin riƙe nishin zafin ciwo, me yasa? Sai ya ce musu abin da yasa yake yin haka, bai sa ranar lahira a bashi littafinsa ya ga wannan nishin a cikin littafinsa. Wannan yana har nishin ciwo sai a rubuta, mala'ikun nan ba abin da suke bari. Nishin ciwo nan, wayo Allah, kash ko wash, sai sun rubuta. To wanda ya rubuta wash, kana jin sai kai zagi ya ki rubuta, sai kai ƙarya ya ki rubuta, sai kai ha'inci ya ki rubuta, sai kai yaudara ya ki rubuta, dan ɗan gidanku ne, kaga ba zai yiwu ba, sai ya rubuta. To mu ji tsoron wannan rubutun, mu ji tsoron irin wannan shaidar mai wahala, dan ƙure ka za a yi.
Ka ce ba kai ba, sai hannu ya ce an yi, kuma hannunka ne. To ya za ka yi? Sai ka ce ƙarya yake? Kaga ba zai ka ce ƙarya yake ba. Don haka mu dinga muraƙabar Ubangiji. Shi ya sanya da aka tambaye manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ihsani, ya ce mi? An ta'budallaha ka annaka tarahu, fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. Allah ya sa mu cika da imani. Sai Allah ya ce mi gaba.
وذلكم ظنكم الذي ظننتم بربكم أرداكم فأصبحتم من الخاسرين.
Allah ta'ala ce wa zalikum zannukum alladhi zanantum bi rabbikum ardakum fa asbahatum min al-khasirin. Wa zalikum, kaga wannan, zannukum alladhi zanantum bi rabbikum, zato ne irin wanda kuka yi ma Ubangijinku. Ardakum, ya halakar da ku. Irin wannan zaton da kuka yi ma Allah, to shi ne abin da ya halakar da ku. Wani zato? Shi ne zaton cewa Allah baya ganin mu. Duk wanda kaga ya halaka, to wannan zaton shi ne yake yi sai ya halakar da shi. Ya zaton cewa Allah bai kallonsa, ya zaton cewa in ya aikata Allah ba zai gani ba, to sai ya aikata laifin, to kuma sai ya halakar da shi. Shi sa Allah ta'ala ya ce wa zalikum zannukum, wannan zaton naku wanda kuka yi ma Ubangiji, alladhi zanantum bi rabbikum, wanda kuka yi ma Ubangiji, ardakum, shine ya halakar da ku. Fa asbahatum min al-khasirin, sai kuka wayi gari cikin waɗanda suka yi asara. Duk wanda aka ce mai tai wuta ai yayi asara. Wannan fa ana gaya mai yan wuta ne a bakin gate din wuta. Kaga sun yi asara. Allah shirye da mu. Allah ce mi.
فإن يصبروا فالنار مثوى لهم وإن يستعتبوا فما هم من المعتبين.
Allah ta'ala ce fa in yasbiru fannaru mathwa lahum wa in yasta'tibu fama hum min al-mu'tabin. Allah ce fa in yasbiru ahlun nar al-khasiruna 'ala al-azab, idan ma sun yi haƙuri su 'yan wutar jahannama ɗin, an kawo musu hujjoji, jikinsu ya yi magana, shikenan suka yi haƙuri, suka rungumi ƙaddara, suka tafi wuta. To in ma sun yi haƙurin, fannaru mathwan lahum, makomasu dai ita ce wannan wutar nan za su shiga. Allah ya ce wa in yasta'tibu, idan kau suka yi ƙoƙarin kawo uzuri da hanzari, famahum minal mu'tabin, to ba sa cikin kuma waɗanda za a ba hanzari ɗin. Kaga ina me solution kenan? Su yi haƙuri kawai su wuce, wuta za su shiga. In kuma suka tsaya cewa su kawo uzuri, su ba su yi ba kaza da kaza da kaza, to kuma duk uzurin da za su kawo kuma Allah ba zai karɓe shi ba. Wannan ya fi mai sauƙi, su wuce ko su kawo uzuri? Duk wanda suka yi dai sai sun tafi wuta. Ashe ka ga me maganin wannan? Kar a fara, kar a fara. Da haka yan uwa musulmai, mu ƙara jin tsoron Allah mai girma da ɗaukaka. Ba ka da abin da ke haɗa Allah da mutum kamar zunubi da sabon Allah. Da ka fara sabo kana zunubi, to shi ne za Allah zai ace ka. In kai ta yi, kai ta yi, har ka mutu baka tuba ba, shi kenan asara ta hau kanka. Don haka mu yawaita tuba da istighfari. Ba zai yi ba a ce wai kar kai zunubi. A kai ba annabi ba ne ba. Dole za ka yi zunubi, za ka yi kuskure. To amma in ka yi, ka tuba, ka yi istighfari. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya koya mana yin istighfari a kowace rana sau 100. Duk da shi baya zunubin, baya laifin, amma yana yi don ya koya mana. Amma abin mamaki, mu da ke zunubin muna laifin kuma ba ma istighfarin. Yanzu daga yau zuwa yanzu, in an ce anan cikin mu waye istighfari kafa 100 yau, kila ba wanda ya. Kawai mu da an ce Allah ya shigar da mu aljanna sai mu ce amin. Allah ya yafe mana, amin. Allah ya kare mu daga wuta, amin. Amma aikin mu kuma sai a hankali. Mu gyara, yan uwa musulmai, don mu samu rahamar Ubangiji.
Allah ya shirye da mu. Allah ya ce mi gaba. Fa in yasbiru, Allah ya ce wa qadayna lahum.
وقيضنا لهم قرناء فزينوا لهم ما بين أيديهم وما خلفهم وحق عليهم القول في أمم قد خلت، وحق عليهم القول في أمم قد خلت من قبلهم من الجن والإنس إنهم كانوا خاسرين.
Allah subhanahu wata'ala ya ce wa qayyadna lahum qurana fa zayyanu lahum ma bayna aydihim wa ma khalfahum wa haqa alaihimul qawlu fi umamin qad khalat min qablihim min al-jinni wal insi innahum kanu khasirina. Allah ta'ala ya ce wa qayyadna lahum qurana'a, ay ba'asna lahum qurana'a, ay ash-shayatin yulazimunahum wa yastawlawna alaihim istila'ul qaidi 'alal bayt. Allah ya ce mun tura musu su mutane kafirai din kenan qurana'a, wani shaidani mai lazimtar su wanda kullun yana tare da su, shine qarin. Mun tura musu shi, mun hada su da shi. To wannan qarin din fa zayyanu lahum ma baina aydihim, su ne suke ƙawata musu abin da ke gabansu min amrin duniya, na al'amarin duniya, wattiba'i shahawat, da bin sha'awace sha'awace, wal qaba'ihi, da kuma munanan ayyuka, hatta atharuha, har suka fifita duniya akan lahira. Wa ma khalfahum min amri al-akhirati, sannan kuma suka ƙawata musu abin da ke bayansu, shi ne abin da ya shafi lahira. Suka nuna musu ba a tashin duniya, suka nuna musu ba hisabi, ba kaza ba kaza. To sai suka hau wannan ziga ta wannan ƙarinin. Wa haka alaihimul qawl, sai kawo magana ta zama gaskiya a kansu, bil azabi, na azaba. Shine maganar da Allah ta'ala ya cewa la'amla anna jahannama, sai na cika aljanna, wai sai na cika wuta da mutane da aljannu. To sai ta hau kansu. Mun gane? Wa haka alaihimul qawlu fi umamin qad khalat, sai maganar mu ta zama gaskiya a kansu, ta tabbata a kansu tare da waɗansu al'umomi wanda sun riga sun wuce, min qablihim, kaminsu, min aljinni wal insi, a cikin aljannu da mutane. Innahum kanu khasirin, lalle su sun kasance asararru, sun kasance asararru. To wannan ya zo a hadisi cewa kowane mutum yana da ƙarin wanda yake ziga shi, ya ƙawata mai duniya, ya shagaltar da shi game da lahira. Shaidani ne wanda ake haɗa mutum da shi, zai lazimce shi duk inda ya shiga yana tare da shi. Shi kawai assignment ɗin shi shine ya ƙoƙari ya ziga mutum ya saba ma Allah, ya ziga mutum kare bi dokar Allah. Aka tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kai ma kana da ƙarin ɗin? Yace shi ma yana da shi. Sai manzon Allah ce amma ni nawa an musuluntar da shi, da haka shi bai umarta shi wani abu wanda ba daidai ba, sai dai abin daidai. To amma mu namu ba musuluntar da shi ba. To kaga zaka shirya yin fada da shi, ka kuma fahimci akwai shi, ga kuma aikin da yake ƙoƙarin yi shine ya ja ka zuwa ga halaka. To kai sai ka biye mashi? Haka kai bai kamata ka biye mashi ba. Mun fahimta? Wa alaikum salam.
Ko da ke kai rahoton ga kakansu shaitan cewa wannan na san ya sata
A su kuma wannan su kuma wannan daban suke, ba karin ba ne ba su. Su waɗannan kawai masu yi mashedan aiki ne a bayan ƙasa. Duk safiya yake turo su kuma ce kowa ya je ya ƙoƙari ya ga cewa ya halakar da wani. To sai su taho su yi ta ƙoƙarin ziga mutum ya yi wani aiki wanda yake ba daidai ba. In sun gama aikin sun koma kuma za su koma su kai mashi shaidan rahoton abin da suka yi, kowa ya faɗi abin da ya yi. To su wannan turo su yake da rana, ko idan gari ya waye su taho bayan ƙasa su yi aiki, in dare ya kuma su koma su kai mashi rahoto. Shi wannan tare yake da mutum kullum, tare yake da mutum, ba a ganin shi, ba a jin shi, amma yana aiki tare da kai.
Shi yasa da ba shi fada da shedan a yake da wahala. Ba ma wannan karin din ba, har shi wancan shedan din babban, saboda ba ganin shi. Mutum ne kuna fada da shi amma ba ganin shi, sai ya zagayo ta nan ya falla mari, ka juya ba gan shi ba. Kana tunanin ta nan giyan sai ya bullo ta nan, ka ga ba yadda za ka yi da shi, sai adda. Shi yasa shedan sai da adda. Sannan duwayenka shedan ya fi ka wayo. Duk wayewarka in kana kallon kai gaya ne ma, kai dan zamani ne, shedan ya wuce da kai. Wallahi duwayenka shedan ya wuce da kai. To shi yasa fada yake da kuma in kan ma da ilimi kake takama, duk ilimin ka shedan ya fi ka ilimi, saboda shi cikin mala'iku fa ya tashi. To shi ya sanya za ku ga a gaɓoɓi da dama an sanya mana neman tsari daga shedan. Dole sai ka nemi tsari daga shedan. To in ka nemi tsari daga shedan har da wannan ƙarin din. To bayan ƙarin kuma akwai shayaɗi da ins, shedanin mutane. Mugun aboki shedanin mutum ne, wanda zai zo ya zuga aboki ya sanya shi ya saba ma Allah. Mafi yawancin masu shaye-shaye wurin wa suke koyo? Wurin aboki ne. Kawai da wahala ga mutum kawai ya je ya sai kayan maye ya ce bari ya sha. Da wahala wani ke koya mai, ya dan riƙa jan shi yana dan bashi ta yana cewa bai so bai so, har dai ya dan shawo kan shi ya bashi ya dan zuka, ce me kaji? Ce to shi bai ji koyi ba. Daga nan dai ya dan ƙara bashi, da haka da haka har sai i da jawo shi, sai ga shi kenan shi ma ya zama mai, ya zama mashayi. Kaga wannan shayaɗinin insu kenan. Ka san 'yan shaye-shaye suna da kara, suna da kara. Gidan giya in ka je ko baka je da koko ba sai ka sha, saboda wani zai ce a sai mai. Amma da in ka ce da Allah ya taimaka ma da ₦10 bai iya baka, amma idan can gidan giya ne har kwalban ₦1000 sai ya sai maka sha. To wannan kaga duk suna nan tattare da mutum. Wajibi ne mutum ya iya abin da zai iya yi ya ga cewa ya kare kanshi daga fadawa komar shedan na mutane ko shedan na aljani, don ya iya kare kansa gobe kiyama, ya samu hisabi mai sauƙi, ya samu sakamako mai sauƙi a wajen Allah. Allah ya azurta mu da samun sakamako mai kyau gobe kiyama. So yana ganin a nan za mu tsaya. Idan Allah ya kai mu gobe insha Allah ta'ala sai mu tashi aya ta 26 kenan. Abinda muka faɗi na daidai Allah shi ba mu ladai, inda muka yi kuskure muna roƙon Allah ta'ala ya mana afuwa kuma ya yafi mana baki ɗaya. Allah ya nuna mana gaskiya gaskiya ce ya ba mu ikon binta, ya nuna mana ƙarya ƙarya ce ya ba mu ikon guje mata. Abubuwan da suke faruwa a ƙasar mu na tashi-tashin hankula, muna roƙon Allah ta'ala ya yaye mana, ya maido mana da zaman lafiya da kwanciyar hankali, ba don halayenmu ba sai don rahamarsa da kuma tausansa. Wannan zaɓe da aka yi aka gama kwanan nan, muna roƙon Allah ta'ala ka ba waɗanda suka yi nasara a waɗannan zaɓuɓɓuka, ka ba su, ka kama hannunsu, ka taimaka musu a shugabancin da za su yi, ka taimaka musu a wakilcin da za su yi, ka sanya su zama maslaha ga al'umma ga baki ɗaya. Wa subhanaka Allahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.